Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Ina masoya 'yan mata da samari wanda suke sa ran za su yi aure? To, wannan ku ya kamata ku saurare shi. Kafin ku fara soyayya, abin da ya kamata ku fara dubawa shine genotype ɗinku. Shin ku duba cewa za ma ku iya yin auren ko ba za ku yi ba? Domin da dama sai an yi zurfi a soyayya, sai kuma ka ga sai tab da an zo aure an duba genotype, sai a ga an samu incompatibilities, sai kaga an zo ana ta kuma jin ba daɗi. Wasu a haka ma suke yin haƙuri su yi auren. So ni a gani na yana da kyau tun farkon fara soyayya ku kowa ya je ya dubo genotype ɗin shi, domin haka yana da amfani. Kai, ya ma kamata a ce kowa ya san genotype ɗin shi. Da an fara soyayya sai kawai ka tambaya, "Me genotype ɗinki?" Tana faɗa ma. "Me genotype ɗinka?" Tana faɗa ma. To ka san cewa za ku iya aure ko ba za ku iya ba. Ku biyo ni yau, zan nuna muku yadda ake gane cewa genotype sun haɗu za a iya aure ko kuma ba za a iya aure da wannan genotype ɗin ba. Duk daga inda kake, ka biyo mu ka ji, in dai har kana jin Hausa, domin za ka ƙaru sosai. Na barku lafiya, naku Karat.
So kamar yadda kowa ya sani, na ce zan yi bayani akan wannan genotype ɗin, wanne ne in kana da shi zaka auri waccan, ko kuma wacce ce in kina da shi ba za ki auri wannan ba. So shi genotype a sauƙaƙe a Hausa yana nufin yanayin tsarin ƙwayoyin halittar da Allah ya wa mutum. Kowa yana da nashi daban-daban, wasu nasu ya zo iri ɗaya, wasu kuma ya bambanta. So akwai waɗanda daga ciki idan ba su zo kusa ba, ba a so irin wannan mutanen su yi aure saboda irin 'ya'yan da za su iya samu. So wanda muka fi sani su ne irin su AA, akwai AS, akwai SS, akwai kuma wa'yansu kamar irin su SC ko kuma CC. To amma ni zan yi magana ne akan wa'yannan guda uku, da AA da AS da SS. So yanzu misali a ce kai namiji AA ne, ita kuma mace ita ma AA ce. Wannan A ɗin taka guda ɗaya za ta haɗu da A ɗinta, kaga zai bada AA. Wannan A ɗin ma za ta ƙara haɗuwa da wannan, zai ƙara baka AA. Wannan za ta haɗu da wannan, zai ƙara baka AA. Sannan wannan ma zai haɗu da wannan, zai baka AA. So idan muka duba za mu ga duka guda huɗun AA ne. Kenan wa'annan in suka yi aure, 'ya'yansu ba za a samu masu matsala ko ta sikila ko kuma wani abu irin wannan ba. Wannan shine na ɗaya. Na biyu kuma, yanzu misali a ce shi namijin AA ne, ita kuma macen AS ce, ko kuma ita macen AA ce, shi kuma namijin AS ne. So za mu sake yin crossing ɗinsu. Wannan A ɗin ta farko za ta haɗu da wannan, zai ba mu AA. Wannan A ɗin dai za ta haɗu da wannan, zai ba mu AS. Wannan zai haɗu da wannan A ɗin, zai ba mu AA. Sannan wannan zai haɗu da wannan, zai ba mu me? AS. So idan muka kalla wayannan za mu ga akwai A, akwai AA. Wayannan su ne wanda suke normal a cikin 'ya'yansu. Amma wayannan guda biyun da muke gani, da AS ɗin nan da kuma wannan AS ɗin, wannan su ake cewa carrier. Su ba sikila bane, amma kuma suna ɗauke da wannan S ɗin wanda take nuna sikila. To wannan su ake kira carrier. So idan muka tafi na uku, wanda yake da AS, wannan shi ake cewa carrier AS, ma'ana shi ba sikila bane amma yana ɗauke da wannan S ɗin, ya haɗu da kuma wani AS ɗin. To kaga wannan za mu raba su, za mu raba su. Wannan A ɗin za ta haɗu da wannan, zai ba mu AA. Wannan A ɗin za ta haɗu da wannan, zai ba mu AS. Sannan wannan S ɗin za ta haɗu da wannan, zai ba mu AS. Sannan wannan S ɗin za ta haɗu da wannan, zai ba da SS. Idan muka duba daga cikin 'ya'yansu, wannan ne kawai wanda baya ɗauke da wani sikila ko kuma wani ko kuma carrier ne shi. Amma muka duba da wannan AS carrier ne ɗansu, wannan ma AS carrier ne, sannan wannan ma complete shi sikila ne, ko kuma yadda za su haifa ko ɗan da za su haifa sikila ne. To wannan wani lokacin ba a cika ba su ƙarfin gwiwa su yi aure, ko kuma ba a cika ce musu su yi aure saboda wannan SS ɗin da za su samu. Da a ce ba su samu wannan SS ɗin ba, to wannan AS ɗin da AS ɗin babu laifi tun da dai su carrier ne. So bari mu tafi na uku, na huɗu kenan. Shi kuma wannan in SS ya haɗu da SS, menene SS? Yana nufin wanda yake sikila complete, mutum ya zama sikila. So wannan S ɗin ta farko za ta haɗu da wannan, zai ba da SS. Wannan zai haɗu da wannan, zai ba da SS. Sannan wannan zai haɗu da wannan, zai ba da SS. Wannan zai haɗu da wannan, zai ba da SS. Me hakan yake nufi? Kenan duk 'ya'yan da za su haifa gaba ɗayansu idan muka duba sikila ne, gaba ɗayansu sikila ne. So kenan ba a ba su shawarar su yi aure. Kenan wanda zai fi shine ko AA ya auri AA, ko kuma AA zai iya aure AS, sannan kuma AA zai iya aure SS. Misali idan muka crossing ɗinsu, wannan AA ɗin shine wanda ba shi da matsala, ba shi da carrier, ba shi da sikila, amma SS sikila ne. To in wannan ya haɗu da wannan, zai ba mu AS. In wannan ya haɗu da wannan, zai ba mu AS. In wannan ya haɗu da wannan, zai ba mu AS. Idan wannan ya haɗu da wannan, zai ba mu AS. Duk cikin 'ya'yansu babu mai sikila.
In muka duba dukansu amma carrier ne. So wannan za su iya yin aure. Da haka ne nake ba wa masu AA shawara, wai kar dan kana son wata ko kuma dan kaga SS ce kace ba za ka aure ta ba saboda 'ya'yanka. A'a, ba lallai 'ya'yanka duka su zama sikila ba, duka za su iya zama carrier ne ko kuma za su zama carrier. To Allah dai shine yake yin halitta kuma yake tsara abin da ya so a san da ya so. Amma dai wannan ilimi ne wanda Allah ya bada shi, kuma ya kamata a ce ana kula sosai da shi kafin a yi aure. So ku ci gaba da bibiyar Karat Health Center domin za ta riƙa kawo muku irin wayannan abubuwa da suka shafi lafiyar ku domin ku kula da kanku. Mu sani dai sai da lafiya ake yin komai. So duk inda kake a faɗin duniya ko Najeriya, za ka iya mana magana a comment section domin mu san daga inda kake, kuma ka faɗa mana in akwai wata cuta da kake so a ma bayani ko kuma wani abu irin wannan. Na bar ku lafiya. Sai an jima.